ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, wanda a yau insha Allah ta'ala muna 20 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1442, wanda yake daidai da 6 ne ko 4, 4 ga watan ɗaya suka ce miladiya tana da shekara 2021. A yau insha Allah ta'ala wannan zaman namu gabatar da darasi ne mai taken daren farko na ango da amarya. Na dare na farko na ango da amarya, wanda wannan dare na farko na ango da amarya wani dare ne mai mahimmanci, mai girma da kima a rayuwar mutum, namiji ko kuma mace. Wani dare ne wanda idan ya biyo gare ka, irin shi ba zai sake maimaituwa ba, ko da ku ka sake yin wani aure na biyu ko na uku ko na huɗu, to na farkon nan dai da ka fara yi yana da wata miza, yana da wani tarihi na musamman a rayuwarka wanda ba zai zamanto ɗaya ba da wanda suka biyo baya. Kasantuwar shari'ar musulunci shari'a ce wadda ta yi bayanin komai na rayuwa da addini. Addini ne wanda addinin musulunci yana shiga a kowane babi. Akwai yadda musulunci ya karantar da mu yadda ya kamata wannan dare na farko ya zamanto a ɓangaren addini. Allah madaukakin sarki yana gayi a cikin Alƙur'ani yake cewa babu wani abu wanda Allah madaukakin sarki bai yi bayanin shi ba a cikin Alƙur'ani. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama sunnar shi ta bayyanar da cewa komai na ainihin unhwani wanda zai kusantar da mu ga Allah ko kuma ya nisantar da mu daga Allah, ya kai mu aljanna ko ya shigar da mu wurin da mumini bai ƙaunar shiga, face sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani shi. Wannan bayani namu na yau kai tsaye za mu yi bayani ne daga daren na farko.
Amma yadda tsarin aure yake da yadda ake neman aure da abin da ya kama da haka, wannan wani lokaci za mu yi bayani shi insha Allah. Amma dai wannan gabar, abin da yasa za mu yi bayani a kanta, kasantuwar tambayoyi sun yawaita a kanta, 'yan uwa sun nema gare mu bayanai, sai muka ya dace mu keɓance wannan daren da bayani. Abu na farko, na daga cikin tsari na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya karantar da mu, ya zo a hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da za a kai amarya a wajen ango, abu na farko akan yi mata ado, a yi mata ƙawa, a shirya ta, a kimtsa ta, a yi tanadinta saboda a kata wajen angonta. Wanda ya tabbata a hadisi wanda al'imamu Muslim ya rawaito daga Aisha radiyallahu anha. Aisha tana ba da labarin yanayin da take a cikin shi da kuma irin yanayin da aka ɗauke ta aka kai ta a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na daga cikin ababen da aka yi ma Aisha wannan lokacin, mahaifiyar Aisha ta ja Aisha ta bayar da ita zuwa ga waɗansu mata, wanda waɗannan matan su suka yi mata ado, suka wanke kanta, suka gyara kanta. Bayan an gama shirya ta, Aisha ta ce ba mu ankara ba sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam duhan, a lokacin duha da hantsi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo. Da ya zo wajen Aisha radiyallahu anha, fa aslamnani ilayhi, sai suka kai Aisha suka mika ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda kun ga wannan hadisin, abu na farko da yake karantar da mu cewa amarya idan za a kai ta akan shirya ta, a kimtsa ta, a yi mata ado. Sannan wannan hadisi ya nuna cewa ya halatta a tare da amarya a kai ta gidan mijinta da rana ko da sahi. Tunda kun ga wannan lokacin duha, wanda lokacin adduha yana fara ne lokacin hantsi, daga lokacin da rana ta bullo bayan kamar minti 15 zuwa har kahin rana ta karkata daga tsakiya da kamar minti 10, a lokacin duha yake karewa. To kaga a cikin wannan tazarar aka kai Aisha a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma idan an kai amaryar da dare, shi ma baya da laifi, shi ma ya zo a sunna, kamar yadda za mu zo mu je a kissar Safiya bintu Huyai, wadda aka kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da dare. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah, lokacin da yake fashin bakin wannan hadisi na Aisha, yake cewa fihi istihbabu tanzifi al-arus. A cikin wannan hadisi yana nuna cewa akwai mustahabbancin a tsabtace amarya kafin a kawo ta, wa tazyinuha li zawjiha, a yi mata ado da ƙawa saboda kawo ta domin mijinta. Sannan wastihbabu ijtima'in nisa'i li dhalik, sannan mustahabbi ne mata su taru. Idan aka ce za a kai amarya a yau, mata su taru a wajen ita amaryar, a yi mata ado, a gyara jikinta, a ba ta shawarwari da abin da ya kama da haka. Wannan ya halatta, wanda wannan yana daga cikin ababen da suke gudana a al'adar mu har yanzu. Za ga da za a kai amarya akwai taro na musamman, hada-hada ta musamman wanda mata ke taruwa su. To wannan bai ci karo da sunna ba. Sahabbai sun yi haka a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. ولأنه يتضمن إعلان النكاح. Taruwan nan da mata za su yi kahin a kawo amarya a wurin amaryar nan, kaga a cikin shi wannan ya ƙunshi mai sanar da auren cewa yau ne za a kai wance gidan mijinta, wanda wannan shi ma wata sunna ce a babin aure. Aure ba ɗaya yake da zina ba. Aure ana yaɗa shi ne, ana shelanta shi ne. Zina ce ake muku-muku a shige ɗaki ko kwana ko duhu ba tare da kowa ya sani ba. To da haka wannan yana cikin sababban da yake sa a sunna mata za su taru a wajen ita wannan amaryar. Wali annahunna Yu'anisnaha, sannan kuma suna ɗauke mata kewa. Wa yu'addibnaha wa yu'allimnaha hala zifa. Na daga cikin umarnin taruwan mata a wajen ta wannan lokacin, za su ilmantar da ita, su sanar da ita yanayin yadda mai tarewa da miji yake. Akwai hikimomi da dubaru da wasiyoyi da wa'azi da ilmantarwa da nasihohi da za su yi mata, wanda waɗannan nasihohin iri biyu ne: akwai na shaidan da za su yi mata, akwai kuma na sunna. To na shaidan ɗin haramun ne a yi su. Za ga galibi wannan yana da cikin ababen da ya gudana al'adar, wanda al'ada ce mai kyau, sunna ta zo da ita. Kayan a kai amarya, akwai shawarwari da mata suke bata, akwai maganganu da suke bata. To akwai ana samun waɗansu shaidanu minal jinnati wan nasi, daga cikin annasu ɗin, za su zo su yi mata hudubar shaidan, su gaya mata maganganu na banza, ababen da ba su dace ba, su tunzura ta, su hargitsa mata rayuwa tun a wannan lokacin. Tun a wannan lokacin, to wannan haramun ne. Amma su ba ta shawarwari mai kyau, su gaya mata yadda ya kamata ta rayar da wannan daren da hikimomi da shawarwari na ƙwarai, wannan abu ne wanda yake sunna ce. Wa hala liqa'iha az-zawj, sannan kuma su ilmantar da ita yadda ake haɗuwa da miji a daren farko, wannan baya da laifi. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Asma bintu Yazid. Asma bintu Yazid ita ce wadda ta kai Aisha a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ta gayi cewa ta yi ma Aisha ado, sannan ta kai ta a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda hadisin Anas ibn Malik shi ma yana tabbatar da cewa ana shirya amarya a kai ta gidan mijinta, kayan a kai ta ana mata ado, a shirya ta, a kimtsa ta. A cikin ghazwatu Khaybar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tare da Safiya bintu Huyay bayan ya aure ta. Thumma dafa'aha ila Ummi Sulaimin. Annabi sai ya bayar da Safiya zuwa ga Ummu Sulaim kan cewa ta kimtsa ta, sannan kuma ta yi mata ado, ta shiryar da ita, sannan ta kama Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda zuwa cikin Sahihu Muslim, wanda asalin wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim, wanda ta kama Annabi ita ne da dare, wanda wannan shi kuma yana nuna cewa ya halatta a kai amarya gidan mijinta da dare. Da haka idan da dare aka kai ta ko da rana aka kai ta, wannan baya da laifi. Amma yana daga cikin al'adun da suka gudana a ƙasar nan, galibi a daren farko ba cike ma amarya ado ba. A nan gari haka ne wannan al'ada ita ma, kama ado na a ƙure a daka, a sa mata gwalagwalai da kaya masu kyau da sauransu, galibi ba cikin wannan ba. Sai dai kawai za ta yi wanka ne, ba maki kitso ma ba za a yi mata ba, sai a ce sai ranar, sai goben aure ake kitso, sai kai sun ce ranar kitso. Waɗansu garuruwa haka ake. A ranar tarewa daban, ranar adon amarya kuma daban. A ranar da za a kai dare na farko, ba maki sai dai haɗa maka ita da wata dara ko wata salka ai ko wata sakala, a lulluɓe ta haka nan, a yi mata wanka da lalle, a ɗan sa mata turare da abin da ya kamata, amma dai ba a yi mata ado cikakke galibi sai mai sai gobe. To kaga shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda sahabbai suka rayu, daren da ake kai amarya, daren da ake mata ado, daren da ake shaƙe sandukinta, a binciko duk abin da ya kamata a sa mata na ado da ƙawa da kayan birgewa, saboda a wannan daren ne in ya gamsu da ita ya gamsu, in kuma ya rena ta ya rena ta. An fahimci wannan? To idan ya zamanto an kawo maka ita a bisa ga irin wannan hali wanda shi ne sahabbai suka rayu a kai, akwai ababen da ya kamata amarya ta kula da su wajen ado. Na farko, asali a babin ado shine halacci. Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Kaga asali mata 'yan ado ne, asali mace 'yar kawa ce, amma akwai ababen da shari'a ta haramta a babin ado. Kamar misali, kaga yanzu ƙarin gashi, a ce dan za a kai amarya a yi mata ƙarin gashi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa da mai ƙarin gashi da wanda aka ƙara ma da mai aikin ƙari din duka Allah ya tsine musu albarka. Haka gyaran gira, za ga waɗansu mata idan suka zo za su yi ana kimtsa amare, sai ga amarya an yi mata gyaran gira, ko kuma a gidan miji za ga akwai matan da suna ado Suna gyaran gira. Duk mace mai gyaran gira, ita ma Allah ya tsine mata albarka. Haka mace ta yi makanta suka, misali tana da jan baki, ta ce ta sussuke bakin ya koma baki, ko ta ƙirƙiro makanta wushirya, wannan dukkan su haramun. An fahimta? To duk wani abin da yake na haramun ne a babin ado, idan za a yi ma amarya ado sai a kiyaye, kada a yi wannan abun wanda yake na haramun. Kamar yadda yana daga cikin ababen da ya kamata a faɗaka game da su a wannan babin, za ga wankan da ake ma amarya kahin a kai ta, sawa'u wankan lalle ko abin da ya kama da haka, za ga wani lokaci akan sanya waɗansu mata ne su yi mata, wanda wani lokaci sukan ga tsiraicinta, wanda wannan haramun ne, baya halatta. Manzo Allah ya ce: "Ustur aurataka illa min zawjatika." Al'aurarka haramun ne wani ya ganta in ba matarka ba. Da haka tsakanin mata da miji, yana iya ga tsiraicin matar shi, tana iya ta ga tsiraicin shi. Amma waɗansu mata, saboda za su yi ma amarya ado ko za su yi mata ƙawa, a ce su shiga makewaya da ita su ga tsiraicin ta, wannan haramun ne. Waɗansu garuruwan ma har namijin sai an yi mai wanka. Subhanallah, shekarar ka nawa kana wanka a duniya? Sai a wannan daren ne baka iya wanka ba? To wannan abu ne wanda yake na haramun, a kula da wannan. Sannan akwai tabarruji, tabarruji, tsiraici da ake samu amare na yi. Za ga da dama daga cikin maza wanda ba su da kishi, kuma suna da karamcin imani, kuma suna da jahilcin addini, sai amaryarsu ta yi ado, bayan ta yi ado, ta yi kwalliya, sai ta zo ta zauna tsakanin jama'a. A samo mata kujera da su da ango, ko a samo wani teburi, su zo su zauna, kowa yana kallon matarka, ga ta nan ta yi ado, ta yi kwalliya, a yi ta buga mata hoto, ana ɗaukar ta a waya, ana ɗauka a salula, a ɗora Facebook, a aza, a sa cikin kasusuwa, a je cikin gidaje a rinka kallo. Wannan dayyusanci ne, wannan rashin kishi ne, wannan jahilci ne, maguzanci ne, ci baya ne, wallahi ba wayewa ba ne. An fahimci wannan? Kamar yadda yana daga cikin ababen da suke yi a wannan a munasaba ta aure na kurakurai, za ga a je a ɗauki otel, a tare a hotel ko kuma a wani gida, nan ne maza da mata za a taru cakuɗeɗeniya da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Wani lokaci ma ango ya tashi ya yi rawa, amarya ta tashi ta yi rawa, maza da mata su yi rawa. Wannan dukkan su haramun. Al'adu ne na Yahudawa da Nasara da maguzawa waɗanda ba musulmai ba. Kai ba za ka yi mamaki ba a ce wai amarya tana rawa cikin jama'a, matarka tana lankwasa, tana rangwada, wani fasiki ya kura mata ido, duk ya kallace ta, yana yi, yana gyaɗa kai, yana murmushi. Kai kuma dan ka zan kasarin bisa kuna, kawai wai wai kana murmushi, wai wai kai ranar jin murna. Ina murna take gare ka a wannan rana? An fahimci wannan? Sannan kuma ga ɗaukar hoto da bidiyo. Wallahi jama'ar musulmai, lokacin da kuke barin 'ya'yanku mata da amaranku da matanku suna ado, su zo su zauna, ka duba, wuri ne za a yi ma amarya da ango na musamman wanda kowa su yake kallo, kowa su yake kallo a hilin. Sannan ta yi ado, an yi makeup, ta sa jambaki, ta sa komai, ta gyara komai, kowa yana kallonta, kuma kowa ya sa wayar shi da salular shi yana ɗauka. Daga nan za a kururuce ma mata. Sannan cikin mutane akwai masu kambin baka, akwai mai mugun ido, akwai mai lalan baki, ce kawai yau na ga amarya duniya. To shi kenan sai ta rikice ma, ta yi ta rashin lahiya, a rasa wata irin cuta gare ta, ashe wani ya mata baki kuma ya kama ta. Annabi ya ce al'ainu haqqun, kambin baka gaskiya ne, baki wannan gaskiya ne. To ba wai a nan kadai ba, sai a ɗauka a waya, a yi ta bidiyo, a ɗora a Facebook, baka san miliyan nawa za su ga matarka ba. Mayu su gani, 'yan tsubbo su gani, mutanen ƙwarai su gani, na banza ma su gani. Sannan a ta yada a WhatsApp, matar wane, matar wane, matar wane. Kowa ya ga matarka a gidanka, a gidan kowa akwai hoton matarka ko bidiyon matarka. Dan girman Allah, ina kishinka? Ina imaninka? Ina kishin addininka? Waɗannan ababe duka ababe ne na fasikanci wanda ya wajaba musulmai su nisance su. A babin ado, yadda amarya take ado ga mijinta a lokacin da za a kai ta, haka shi ma namiji yana ado. Haka shi ma namiji Yana ado ya shirya saboda haɗuwa da matar shi. Abdullahi ibn Abbas, kamar yadda Ibn Muflih ya rawaito da isnadi hasan, Abdullahi ibn Abbas yana cewa ina son in yi ma iyali na ado kamar yadda nake son su yi mini ado. Za ku ga da dama maza sun yi korafin mata ba su ado, amma shi namiji galibi in kaga zai ado, dama zai hita ne. Da kyar ka samu mutum ya yi wanka a gidan shi, ya ɗauko gezinar da gare shi ya sa, ya karkata hula, ya ɗora madubbai, ya sa agogo, ya zo ya zauna, ya ɗangwala cinanu. Wane na za ka? A kawai saboda ke ne ado. Ba su wannan. In ya yi ado, in ya dawo, yana dawo gida sai ya cire riga ya rataye, sai ya sa rigar kwana. To kaga wannan shi ma maza ya kamata a gyara, yawwa, a gyara. Matsala ta biyu, yana daga cikin ababen da shari'a ta karantar a wannan daren na farko na ango da amarya, a lokacin da ya zo zai shiga, a lokacin da ya zo zai shiga a wurin amarya, yabda bit taslim, yana fara ne da sallama. Saboda Abu Shaykh ya rawaito da isnadi hasan a hadithin Ummu Salama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya auri Ummu Salama, da ya zo zai shiga a wurinta, ya fara ne da sallama. Sai sallama, "Assalamu alaikum," ko "Assalamu alaikum wa rahmatullah," ko "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Da haka yana daga cikin sunna ga ango, idan ya zo zai shiga wajen amarya, ya fara da sallama. Sallaman nan akwai saƙonni da yawa a cikinta. Na daidai, ba mamaki a lokacin da aka kawo ta a kiɗime take, hankalinta ya don galibi za ta samu kanta cikin wani baƙon hali ne, in ma tana tsorace ko a kiɗime ko abin da ya kama da haka, ba ta san yaya za ka zo mata ba. To galibi duk wanda ya san ma'anar sallama, da an maka sallama hankalinka zai kwanta. Saboda sallama saƙo ne nake cewa ni da na tunkaro ka ba da sharri na zo ba, wa inna ma na zo ne da alheri. Sannan ba mamaki a lokacin da take zaune, in ma ita kaɗai ce, in kai sallama ko ɗan kimtse-kimtse ko ɗan gyare-gyaren da za ta yi ko abin da ya kama da haka, wanda yakan ɗauke mata kewa. Sannan kuma sallama addu'a ce. Assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku, wa rahmatullahi, da rahamar Allah, wa barakatuhu, da albarkar Allah. Ita kuma ta ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, ita ma ta rama maka addu'ar da kai mata. Sannan kuma ga lada, in ka ce assalamu alaikum, lada 10, in ka ƙara wa rahmatullah, lada 20, wa barakatuhu 30. To kenan kaga shi yasa a sunnance sai kai sallama kafin ka shiga. Abu na uku, matsala ta uku kenan. Daman kafin ka shiga ya kamata ce kayo tanadi da wani abin da yake saka murna. An fahimta? Ko dai ka biyo da madara ko wani abin sha ko kuma wani abinci. Alhamdulillah, a ƙasashen mu galibi kaza ko zabo bankararre, soyayyar kaza lahiyayya, ita mutum yake biya da ita. Sannan sai a haɗa da shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo a hadithin Asma bintu Yazid, wanda ita ce ta yi wa Aisha ado ta kaita a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce lokacin da Annabi ya zo, ya zo ko kuma an kamai akushi wanda yake da madara. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya sha madarar. Lokacin da ya sha, sai ya baiwa Aisha. Lokacin da ya baiwa Aisha, sai ta ji kunya, sai ta mai da kanta ƙasa. Wastahayat, ta ji kunya. Sai Asma take cewa fantahartuha, sai ne mata tsawa. Wa qultu laha, nace mata, khudhi min yadi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tace ki karɓi madara daga hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai ta karɓi madarar, fa sharibat shay'an, sai ta sha wani ɓangare daga cikin madarar. A wannan gabar ku lura, lokacin da Annabi ya shigo, kaga akwai suwa? Akwai mata. Da haka dan ya zamanto ƙawayenta ko abokanta ko waɗansu daga cikin dattijan da suka kawo ma ita, ya zamanto suna nan a wurinta har ka shigo kai sallama, daga baya suka hita, wannan bai dalili. Amma kai ba za ka je da abokanka har wajen matarka cikin ado, Ba a baka wannan shawara. Wallahi wani yana amshi tun baka yanniya. An fahimta? In dai sun rako ka ana kai bakin gida, to sai ka ce to assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya ta gaida Aisha. An fahimta? Bakin ta kenan. Allah shi gobe da sahi sun dawo, kamar yadda za mu zo mu yi bayani abin da as-sunna goben ranar aure. To da haka idan ya zamanto mutum ya zo da abin sha ko ya zo da abinci, sunna ta karantar da kai ka zo da wannan, in ma madara ce ko kuma abin da ya kama da haka, sai ka sha, ka baiwa amarya ta sha. In abinci ne ku ci tare. Yaya za a ci abinci wannan ka yi musa ne shi? Ha? An fahimta? In kai ne za ka rinka saka mata a baki, ita za ta rinka saka ma, in kowa zai ci da hannun shi ne, an ta wa sha'anuka, wannan sha'anin naka ne. Amma dai ka san da cewa hatta a babin ci da sha akwai sunna. An fahimta? Aisha radiyallahu anha idan suna cin abinci da Annabi, kamar yadda ya zo a Sunan Nasa'i, idan Annabi ya ɗauki ƙashi ya gurgura ya aje, to ita ma wanda ya ɗaukan nan ya gurgura za ta ɗauka, inda ya ciza nan za ta ciza. An fahimta? Idan ya sha abin sha ya aje, sai ta ɗauka ta sha, inda ya ɗora bakin shi nan zai yi mai, nan za ta ɗora baki ita ma. Sannan shari'a ba wai zama ba, kun ga akwai ababen da mutanen wani lokaci ko ba ka son magana kai dole sai ka yi magana. Da akwai mutanen da hatta waɗannan ababen sun ɗauka wai na turawa ne. Wa ya gaya ma? Ka baiwa matarka abinci da hannunka ko ta baka da hannunta, wannan wane ne ce turanci ne? Wannan shari'a ta yadda da wannan. Kuma yana ƙara danƙon soyayya da ƙauna a tsakaninku. An fahimci wannan? To da haka wannan matsala ta uku kenan. Matsala ta huɗu, bayan an gama cin abinci ko an gama shan abin sha, ya zo a sunna kuna yin sallar raka'a biyu. Kuna yin sallar raka'a biyu, saboda ya zo a athari na Abu Sa'id, maula na Abu Usaid, lokacin da ya aure yana bawa mamluk. Sahabbai suka zo wajen shi, ya gayyace su suka zo wajen shi. Daga cikin sahabban da suka zo wajen shi akwai Abdullahi bin Mas'ud, akwai Abu Zarrin, akwai Huzaifa. Suna a wajen shi har lokacin sallah yayi, lokacin sallah na farilla. Abu Zarr sai ya miƙe, da aka tashi za a yi sallah, sai ya zo ya shiga gaba ya yi limanci. Sai da Huzaifa da Abdullahi bin Mas'ud suka ce mai a'a, suka ce ya bari ango ya ba da sallah. Saboda daman asali a sunna, mutum ka zo gidan shi ko inda yake mulki ba ka yi mai limanci. An fahimta? Sai dai shi ya maka limanci. Da haka sai suka ce ma Abu Zarr ya dawo baya, duk da yake bawa ne, shi ya ba su sallah. Da ya musu limanci ya ba su sallah aka gama. Na daga cikin alheran da suka koya mai, wanda wannan kukula mutane da suke zuwa wajen ango, in ma a daren da za a tare, in ma da rana ko sauransu, bai kamata ce kun zo kawai abinci kuke ci ko watse ba. Ya kamata cikin ku wanda ya fahimci sunna, mai yiwa angon na akwai hukunce-hukuncen da bai sani ba, sai ku ilmantar da shi, ku gaya mai abin da sunna ta tanadar, a yi mai nasihohi, a nuna mai cewa yanzu wata sabuwar rayuwa ce za ka shiga. Wannan I love you su je ta ina son ki, in ba ke ba sai rijiya. In aka zo yanzu akwai lokacin da dole sai an hada da haƙuri, kai da zahin soyayyan nan za a waye gari zai iya ragewa. A bashi shawarwarin yadda ake zama da mata, haƙoƙin shi akan matar shi, haƙoƙin matar shi akan shi, yadda ya kamata su rayu a cikin wannan dare na farko, idan ya samu matsala da matar shi ya kamata yi, sai a bashi shawarwari. Da haka sai zama to waɗannan sahabban suka koya ma wannan bawan Allah cewa me ya kamata idan ka zo, idza dakhala alayka ahluka, idan aka kawo ma amaryarka, suka ce mai fasalli raka'atayn, kai sallar raka'a biyu, thumma salillaha min khairi ma dakhala alayka wa ta'awwadh bihi min sharrihi. Idan kuka gama sallah sai ka roƙi Allah alkhairin wannan matar da aka kawo ma. Idan kuma Kuka gama sallah, ka yi addu'a, ka roƙi alherin da ke tare da ita Allah ya baka shi, sharrin da ke tare da ita Allah ya tsare ka. Suka ce sannan summa sha'nuka wa ahluka, sannan sauran sha'anin naka kai da iyalinka. Ma'ana shi ne abin da muka ishara cewa waɗansu bayanan ne wannan kai ne ta sha tsakaninka da matarka. Wanda wannan asarin Ibnu Abi Shaybah ya rawaito cikin Al-Musannaf. Kamar yadda akwai asari na biyu wanda Shaqiq ya rawaito na Abu Hariz, wanda shi ma ya yi aure ne, ya auri budurwa matashiya. To akwai Abdullahi ibn Mas'ud, sai yake cewa Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa, ya ce ya yi auren budurwa, ya ce sai dai yana tsoron kada a zo ta ƙi shi. Me yasa yake tsoron ta ƙi shi? Allahu a'lam. Amma dai ya ga Abdullahi ibn Abbas ibn Mas'ud cewa yana jin tsoron ta ƙi shi. Abdullahi ibn Mas'ud sai yake ce mai so samun kwanciyar hankali da natsuwa da son juna da ƙauna tsakanin ma'aurata, wannan daga Allah ne. Ƙiyayya tsakanin ma'aurata kuma wannan daga shedan ne. Da aka yi karantar da shi cewa idan matarka ta zo ma aka kawo ta, to na daga cikin ababen da ya kamata kai sallar raka'a biyu, sannan ya koya mai addu'ar da ya kamata yi. To kaga wannan ma yana karantar da mu cewa mutum yakan yi sallar raka'a biyu su da amaryar shi. To ya za a yi sallah? Kaga su da dama mukan ce muku na daga cikin ababen ban mamaki, idan aka zo masallaci liman bai zo ba, sai ga ana cewa ko wannan ce tafaddal, a kai ma tafaddal, a bismillah, kai ma bismillah, kowa bai son shiga ko. To ba ka samu sallah ba, ko kuma ka rasa raka'o'i, kana ka tashi kana ranko, ya kake sallah? Yadda kake sallar nan ka ba mutane taka. To kaga kuma idan an kama amarya a ran nan ma in baka taba limanci a ranar zaka yi limanci. In baka taba limanci ba a wannan rana zaka yi limanci. Bari in yada wani zango gini kan wannan sunna ta sallah. Ya kamata idan kuka zo saka ranar aure ku rinka la'akari da al'adar matar. An fahimci wannan? Za a auro maka, za ka yi aure, za a kawo ma mata. Ya kamata ranar da za a kawo ta ku yi la'akari da shin a daidai wannan ranar yana dace da jinin al'adanta, jininta na regel ɗinta yana dace ko ba zai dace da wannan ba. Saboda idan ba haka ba, akalla za ku rasa me? Za ku rasa wannan sunna ɗin ta sallah. Shi yasa yanayin mutane iri biyu ne, ko dai waɗanda auren ake ɗaurawa ta kwana daga baya sai a tare. To an ɗaura aure kahin a tare ɗin, kaga tare da ta zama matarka, shikenan sai ku shawara da ita wace rana ya kamata a sa a ran da za a kawo ki, sai ta gaya ma kwanakinta na al'adarta, don kada a kawo ma ita tsamo-tsamo cikin jini. An fahimta? Ko kuma wayanda radda aka yi aure ran da ake kawo, kaga sai ya zamanto ranar da ma za a ɗaura auren, ranar da za a yi auren ya zamanto tana cikin tsarki. Musamman mai yiwa mijin zai iya buƙatar ya kwanciya da ita a wannan daren. Musamman yanzu gayun nan ko, ma'ana yau akwai bayanan da sai sun hito hili. Gayun nan akwai inda magunguna suke sha, a kimtse yake shiryowa, an ba shi maganin maza, an ba shi maganin kaza, ke kuma an kawo ki kina da shi. Kaga akwai matsala ke, ya zai yi a wannan daren? To kaga waɗannan duk ya kamata a lisa, tare da cewa fa ana iya a sa ranar a ranar da me, a ranar da ba kwanakin al'adanta ba ne, amma wani hargitsi ya same ta, jini ya zo mata. An fahimta? Da haka kai da kanka za idan an ɗaura auren, ana ɗaura auren sai ya kira amarya, sai ya taimaka barazana, ai yau kaza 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 kaza. To in ka hargitsar da ita, ba maki in ta kiɗime kawai sai jini ya zo mata, ka dagula al'amuran ka kenan. Wannan ababen duk ina nan gaya musu saboda wanda bai aure bai san da wannan, wanda ya riga ya kamu shi kam dama ya riga ya duro, ya biyo ta katangar ya tsallaka. An fahimci wannan? Wannan ababen duk a lura da su. Idan aka zo yadda ake sallah ne, shine akan yi sallah ne nafila. Akan yi sallah ne nafila. Idan ba ka da arwalla ko ba ta da arwalla, sai ku tashi ku yi arwalla. Kai ne liman, a matsayinka na liman za ka tsaya gaba, ita kuma ta tsaya bayanka. An fahimta?
Ba wai ta tsaya damanka ko hagunka ba, mai yiwuwa ba za a yi sallar ba. Kuma in ta tsaya bayanka, ba wai gehe za tsaya, bayanka za ta tsaya, khalfaka, a baya, saitin bayanka za ta tsaya. Wannan shi ya dace da sunna, kamar yadda ya zo a hadithin Anas ibn Malik, wanda ya ga cewa Annabi ya musu limanci na nafila a gidansu, tare da su akwai wata tsohuwa, sai ta tsaya a bayansu. An fahimci wannan? Kamar yadda sunna ta tabbatar da wannan a cikin hadisai. Mi za ka karantawa a sallar? Faqra'u ma tayassara min alquran, ka karanta abin da ya sauka gare ka. To amma ina ganin a wannan ranar in alaramma ne ba maki zai wasa kira'a shi da ita. To amma dai za ka karanta abin da ya sauka gare ka na ainihin sallah, na ainihin alkur'ani. Idan an gama sallah, matsala ta biyar da za ta zo shine addu'a. Idan kana karanta littattafan malamai wanda suka rubuce-rubuce a wannan matsalolin, waɗanda za a ga suna fara kawo bayanin yin addu'a sannan sai su kawo sallah. Waɗansu kuma sai su kawo bayanin sallah sannan su kawo mai, sannan sai su kawo addu'a. To amma abin da ya yi dacewa, a rigar yin sallar sannan sai a yi addu'ar daga baya. Saboda me? Saboda ababe guda biyu. Abu na farko, in kun lura a atharin da muka yi ishara gare shi, wanda su Huzaifa da Abu Dhar da Abdullahi bin Mas'ud suka zo wajen wa Abu Sa'id, suka ce mishi: "Fasalli raka'ataini thumma salillah." Kai sallar raka'a biyu sannan sai ka roƙi Allah min khairi ma dakhala alayka. Kaga sun ce mai yi sallah sannan me? Sannan suka zance addu'a ne. Sannan wancan hadisi, asari na Shaqiq na Abu Haris, shi ma in ka kalli zahirin shi, Abdullahi bin Mas'ud ya fara koya mai cewa yayi sallah ne sannan sai ya gaya mai addu'ar da zai yi daga baya. Da haka abin da zahirin waɗannan asar ke nunawa, sallah din ake rigayi sannan me? Sannan addu'ar ta zo baya. Sannan huska ta biyu da ke nuna cewa ka gabatar da sallah, wallahu a'lam, shine kasantuwar sallah din ibada ce. Bayan ka yi ibada, ka yi addu'a, ka roƙi Allah, kana iya kai tawassuli da aikin ƙwarai wanda ka yi, wanda wannan yana cikin sababban da ke sami Allah ya karɓi addu'arka. To da waɗannan huskokin zai sa sai mu ce ka gabatar da yin sallah ɗin kahin me? Kahin yin addu'a. Addu'ar yadda za ka yi ta, ana yin ta ne kamar haka. Na daidai za ka kama me? Za ka kama kanta, saman goshinta. An fahimta? Sai ka ce, kamar yadda hadisi ya zo, hadisi Abdullahi ibn Amr, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Idza tazawwaja ahadukum," idan ɗayan ku yayi aure, ya auri wata mace, "aw ishtara khadiman," ko kuma ya sayi khadim, ya sayi bawa mai mai aiki, "falyaqul," to ya ce: "Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi." Wannan addu'ar duk wani ango ya kamata ya iya ta. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Ma'anar addu'ar ita ce: Allahumma, ya Allah, inni as'aluka khairaha, ina roƙonka alkhairin da ke tare da wannan matar, duk alherin da yake tare da ita, Allah ka bani shi. Wa khaira ma jabaltaha alayhi, da kuma alherin da ka ɗabi'antar da ita, ka halicce ta akan shi. Sannan wa a'udhu bika min sharriha, Allah ina roƙonka ka tsare ni daga sharrinta da kuma sharrin da ka ainihin halicce ta, ka ɗabi'antar da ita akan shi. Ya zo a wata riwaya, kamar yadda yake cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Nasa'i, manzo Allah ce: "Thumma liyakhudh bi nasiyatiha wal yad'u bil baraka." Mutum ya kama goshinta sannan sai ya yi addu'a, ya roki Allah ya saka musu albarka a cikin wannan daren nasu. A waje na ɗaukar ta tsaya, sai ku ringa lura da lokaci. Mun yi minti nawa yanzu? Wannan ita ce matsala ta Mas'ala ta biyar. Ha? Tayyib. Sai mu zo mas'ala ta shidda, wanda wannan mas'ala ɗin ta shidda ta shahi idan ya zamanto sun buƙaci su yi kwanciya, wanda waɗannan ladubba na kwanciyar aure ko kuma ladubban nan da za mu ambata a nan ba wai sun shahi ango da amarya kaɗai ba ne, a matsaloli ne wanda sun shahi duk wani ma'auraci. Waɗannan ladubban ya dace ga duk musulmi da musulma su san su, don ya zamanto kuna aiki da shari'ar Allah amin a babin kwanciyar aure da kuke. Saboda daidai da kwanciyar aure abu ne wanda mutum yana samun lada a ciki. Na daidai, haƙƙi ne mushtarak, haƙƙi ne wanda da mata da miji suna tarayya haƙƙin kwanciya. Shi yasa a shari'ar musulunci baya halatta namiji ya nemi ya kusanci matar shi sai ta ƙiya. Idan ko ta yi haka, la'anata almala'ikatu hatta tusbiha, mala'iku za su ta tsine mata albarka har sai sahiya ta waye, sannan za ta kwana Allah yana fushi da ita. An fahimta? Kamar yadda da mutum zai ƙi biyan sha'awar matar shi, ya ƙi biya mata sha'awar ta ɓangaren kwanciya, in ya zamanto ya cutar da ita da wannan, to akwai lokacin da shari'a take iyakance mai, wanda in ya wuce wannan lokacin, ha? In ya wuce wannan lokacin, ko ya sake ta ko ya dawo ya kwanciya da ita. Wanda wannan matsala ta al'ila'u ke. An fahimci wannan? Kamar yadda idan ya zamanto namiji, mace ce ta auri namiji, sai ya zamanto yana da matsala, za a ba shi damar ya yi magani. In ya zamanto ya kasa warkewa, bai iya biyan buƙatar ta, saboda girman wannan haƙƙin, tana da yancin ta nemi saki. To kenan ga kwanciya wata abu ce mai muhimmanci a babin me? A babin rayuwar aure. A babi na rayuwar aure. Idan mutum ya zo za a yi kwanciya da iyalin shi, ya kamata ya saka a ran shi cewa ya nemi lada a wajen Allah. Wanda mutane ke cewa duk kwanciya ɗaya daidai yake da kahiri, ka kashe kahiri 70,000 a wajen jihadi, wannan zuƙa ta mallace kanzon kurege ne. An fahimta? Abin da ya tabbata ne a sunna, ya zo a hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa a cikin tsokar ɗayanku, a cikin gabar ɗayanku akwai lada. Ma'ana idan mutum ya kwanciya da iyalin shi yakan samu lada. Sahabbai suka ce ma Annabi, yanzu mutum zai biya sha'awar shi kuma ya samu lada? Annabi ya ce to ku bani labari, idan ɗayanku, ku bani labari, da wannan sha'awar ta hanyar haramun mutum ya biya ta, zai samu zunubi ko ba zai samu ba? Zai samu zunubi. To manzo Allah ya ce haka ne in ya biya sha'awar shi ta hanyar matar shi. Da haka lokacin da mutum ya je zina, kaga ai zunubi ake rubuta mai. To amma idan ya zamanto matar shi ce ya kwanciya da ita, to nan lada za a bashi. An fahimci wannan? Ladabi na gaba wanda ya shahi babi na kwanciyar aure, shari'a bata iyakance ma rana ko lokaci ko wuri wanda za ka yi kwanciyar aure da shi ba. Abinda waɗansu suke tsammani da cewa akwai ranar da ba a kwanciya, ko akwai lokacin da ba a kwanciyar aure, ko akwai yanayin da ba a kwanciyar aure, wanda mutane ke iyakance a al'adance, wannan waɗansu za ka samu ma shirka ce mutane suke. Kamar a ce ranar Laraba, akwai wani littafi wanda suke ce maƙalar Shehu, Shehu ya ce, a cikin za ku waɗannan ababen na shirme. A ce rana, akwai rana kaza, in kai kwanciya da matarka za ta aiho yaro harara garge. In kai kwanciya da matarka a irin lokaci kaza za ta aihi yaro iri kaza, ko abin da ya kamata haka. A gurin da ba a yi kwanciya, saboda in kai kwanciya shaidanu za su yi tarayya da kai. Ababe na camfe-camfe da shirka da sauransu. Wanda wannan littafi ne ana cewa na Usman Dan Fodiyo ne. Malamai muhaqqiqu da suka bibiyi asalin littafi suka ce ba na Dan Fodiyo ba. Kawai dai wani ya rubuta shi ne ya samu ƙala Shehu, wai Dan Fodiyo yana cewa. An fahimta? Ko kuma waɗansu ce a'a, ba a kwanciya da safe, ko ba a, wannan ƙofa ce a buɗe gare ka. In kun ga dama ku yi kwanciya da safe, in kun ga dama da rana, in kun ga dama da maraice, in kun ga dama da asuba, in kun ga dama bayan asuba, in kun ga da wannan, kuna da ƴanci, kuna da zaɓi. Albabu maftuh. An fahimta?
Kamar yadda shari'a ba ta iyakance muku wuri ba cewa dole sai ƙurya ko dole sai veranda, wannan ku ta shafa. Abinda dai ya wajaba a kanku, ku sa kanku a halin suturar da wani ba zai ganku ba. An fahimci wannan? Kamar yadda shari'a ba ta wajabta abin da ya shahi babin kwanciya. Za ga waɗansu suna cewa dole sai ya zamanto a ruhe, kun shige bargo, ko dole sai kun sa dara, ko dole sai an kashe wuta. Duk wannan shari'a ba ta hana ba. An fahimta? Idan za ka yi kwanciya da matarka, ba a ce dole sai kun shiga, sai kun lulluɓa ba, kuma ba a ce dole sai kun kashe wuta ba, ba dole ba ne. In kun ga dama ku kashe wuta, in kun ga dama ku kashe wuta, abinda ku kasance ne cikin sutura ta yadda me wani ba zai gan ku ba. Kamar yadda za ga wannan shi ma matsaloli da mutane na tambaya a kai sosai. Sai a ce wai bai halatta mutum ya tsiraita bai hudda tuwon shi gaba ɗai idan za a yi kwanciya. Shari'a ba ta hana ba. In ka ga dama ka cire komai daga kai sai matarka, wannan ku ta shafa. Kamar yadda za ka ji wani yana cewa haramun ne mutum ya kalli al'aurar matar shi ko namiji ta kalli al'aurar namiji, wannan shi ma ba gaskiya ba ne. Abin da ya inganta a Musnadul Imam Ahmad, annabi ya ce: "Ustur aurataka illa min zawjatika." Ka ɓoye ma kowa al'aurarka banda matarka. Ya halatta ka kalli al'aurarta, ya halatta ka kalli taka al'aura. An fahimci wannan? Mas'ala ta gaba a babin kwanciya. Yana daga cikin ladubban da shari'a ta karantar, idan mutum za a yi kwanciya da iyalin shi ya yi bismillah. Idan za a yi kwanciya da iyalin shi, mutum ya yi bismillah, ya yi addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yake cewa: "Law anna ahadakum idza ata ahlahu." Idan ɗayan ku ya so ya zo ma iyalin shi, sai ya ce: "Bismillah, da suna Allah. Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana, fa qudiya bainahuma waladun lam yadurruhu." A wata riwaya, lam yadurruhu shaitan. Manzo Allah yake cewa idan ɗayan ku ya zo za yi kwanciya da iyalin shi, sai ya ce: "Bismillah, da sunan Allah. Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana, Allahumma jannibna shaitan." Allah ka nisantar da mu daga shaitan, da kai da iyalin naka kenan. Sannan wa jannibi shaitana ma razaqtana, abinda zaka ba mu na arziki cikin wannan kwanciyar, Allah ka nisantar da shaitan daga gare shi. To sai manzo Allah ya ce in Allah ya kaddara kun samu ɗa a cikin wannan kwanciyar, to shaitan ba zai iya cutar da shi ba. Wannan addu'ar ya kamata kowa ya iya ta, ku hardace ta, ku iya ta, ku koya ma 'ya'yanku tun kayan su girma, kowa ya zama to ya iya wannan. Saboda matsalar ita ce, rishin wannan addu'ar tana sa ka afka wa matsala, matsalar da wani lokaci har ƙarshen rayuwarka ba za ta gyaru ba. Ka zo kawai ka duro wa matarka kamar an jiyo ka da sama, ba addu'a, ba bismillah, sai Allah ya kaddara kun samu ɗa. Ba maki shedan sai ya cutar da wannan yaron, cutarwa kuma iri iri, in ma ta ɓangaren lahiyar shi, wa in ma ta ɓangaren halayyar shi da ɗabi'un shi da aƙidar shi. Sai ga wani yaron ga yanan hatsabibi. Ha? Ashe uwar da uban ba su yi addu'a lokacin da aka yi kwanciya ne. To da haka yana daga cikin kafofi da hanyoyin da ake neman ma 'ya'ya tsari tun lokacin da za a yi kwanciya, tun kayan ma a ɗauki cikin su kenan. Amma galibi za a ga mutane sun yi neman tsari ne a lokaci bayan yaro ya ma zo duniya. A tun a wannan gaba ya kamata mutum a babi na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama sai mutum ya ainihin yi wannan addu'a din. Yana daga cikin ababen da shari'a ta ainihin karantar a babin kwanciya, baya halatta idan mutum ya kwanciya da matar shi ya hito waje ya yada, wannan haramun ne. Ko ita ta yada ko shi ya yada, wannan haramun ne. Gini kan wannan mugunyar al'ada wadda yanzu alhamdulillah a wurare da yawa an waye an barta, amma har yanzu ana samun ta wasu wurare. Shine na idan aka kama mutum amarya suka yi kwanciya, abu na farko sai ga horar dara ake shinhiɗa musu. An fahimci wannan? Saboda wai in sun yi kwanciya a gane ita wannan amaryar ta zo da budurci ko kuwa. Wani lokaci tun da asuba sai tsohi zo karɓan dara, sai a ce kawo dara. Za a ɗauki wannan darar Kuka yi kwanciya, sai a je ana rinka tallata gida-gida. Uwar tana kururuwa, tana guda, tana murna, alhamdulillah, yar mu ta kai ya, ta kiyaye mutuncin ta, kaza kaza. Kuma kun san shedanu. Wannan shine ka'ida. Mutum mai kunya wanda ya san Allah da manzon shi, yake da cikakken imani, ba zai wannan shirman ba. Sannan wannan budurcin, akwai wanda za ta iya samun hatsarin da ba ta taba zina ba kuma, amma ba za a same shi ba. Akwai illoli da yawa da ke iya faruwa ga mace wanda zai sa wannan budurcin ya tafi. Da haka dan an kama amarya baka isko ta da budurci ba, wallahi ba hujja ba ta ce mazinaciya ce. Tana iya yiwa zinar ta yi, Allahu a'lam. Tana iya kuma ba ta yi zina ba, amma wani abu ya faru da ita, ko ta yi wata mugunyar faɗuwa, ko abin da ya kama da haka, daga cikin abubuwa da sabubban da ke iya sa ta rasa budurcin. Sannan su waɗancan mazinatan 'yan duniyan daga cikinsu, ha, akwai dubarun da suke wanda sai ta yi zina shekara 10 tana zina, radda ka zo ka aure ta, sai ga kuma an ga wannan abu a ce sabuwar budurwa ce ka aura. Wallahi da abu akwai da bakinta take gayin wannan. Cikakkar 'yar duniya ce, ta yi, ta ga hori, ta ga baki, ta leko, ta shigo, ta hita. Wani bawan Allah mai kuɗi sai ya ganta ya ce yana son ta. Wannan ba wai kissa ne, a ina gaya maka wadda ita ce da bakinta take gaya ne. An fahimta? Mai kuɗin sai ya aure ta. Shi ne ya aure ta auren budurwa ya mata. Kuma kahin auren yayi aka je aka yi waɗannan dubarun da aka yi, da ya zo isko ta budurwa gal, kuma har zaman ga da kake shi yana ɗaukar budurwa ya aure ta. Bayan haka abubuwa ta gyaru, ta zan saliha da sauransu. Yanzu wannan abun da yake ta yi wannan ababen kuma ta ɓoye mai ya aure ta matsayin budurwa, shi yake damuwarta. Shi ne dalilin da yasa ni take tambaya ta. Na ce mata, kinga, ustur ala nafsiki kama satara Allahu alayki. Ki suturta ma kanki yadda Allah ya suturta ki. Idan ba haka kika ki fallasa kanki ko wani ba in tana yiwa ba zai sake ganin kimar ki ba. Ba ma ke ce, oh, haka kike. Duk wani abin da kuke yanzu sai har mai ya rushe. Ba wai abin da ta yi kafin aure ba, ko da fasikanci mace ta yi tana gidan aure, Allah ya ruha mata asiri. Abin da ta yi fasikanci ne, fajirci ne, ta'addanci ne. In dai Allah ya ruha mata asiri, to ta yi shiru, ita ma ta ruha mata kanta asiri. Hadisi ne sahihi cikin Sunan Al-Baihaqi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku nisanci waɗannan zunubai, ababe na ƙazamta, amma idan ɗayan ku ya afka ma jarraba, Allah ya suturta shi, bai tona mai asiri ba, to shi ma ya ruha ma kanshi asiri. An fahimci wannan? Da haka abin da waɗansu shirmammu ke cewa wai idan mace ta yi aikin alfasha, ko a ce ma wai in kai alfasha da matar wani, ka je ka gaya mai, kuma ka je da yuka, ku je daji ka bashi yuka ka ce ga, wallahi sai ya tura ka lahira. Wannan ba sharadi ba ne. Ka tuba da gaske, ita ma ta tuba da gaske, kuma yadda al'amarin ga Allah. An fahimci wannan? To dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta mutum ya kwanciya da iyalin shi sannan ya zo ya yada wannan sirri. Ya zo a cikin Sahihu Muslim, Annabi yake cewa inna min sharrin nasi inda Allah yawm al-qiyama ar-rajulu yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilayhi thumma yunshiru sirraha. Yana daga cikin ashararan mutane a wajen Allah ranar tashin kiyama mutumin da zai biya buƙata da matar shi, sannan ya zo yana gaya mutane, ko kuma ita ce tana gaya mutane. Musamman musamman idan kai sabon aure, za a ga musamman gayu, ka san su gayu galibi ababen su na daban ne. Wani yana zawowa da sahe ana gaisa sai ce, to yaya mutumina, ya harkoki? Wayan so yake baka labarin abin da kuka yi da dare. Ha? Wannan baya halatta. Ko kuma idan kawai suka zo a ce, to amarsu ta ango, ya kai, ya labari? Wannan haramun. An fahimta? Wani lokaci har waɗansu nau'uka na bincike suke wanda ba sai mun ga akwai abin da suke na bincike na su gane wa an yi kwanciya ko bai kwanciya ba. Wannan neman binciken sirrin musulmai ne wanda bai halatta ba. An fahimci wannan? A babin kwanciya wani zai iya tambaya, wanda wannan tambayar waɗansu suna son su yi suna jin kunya, waɗansu kuma dai haka dai suke ta rayuwa a cikin duhu. A babin kwanciya, shari'a hanya ɗaya ce ta baka izini ka yi jima'i da matarka.
Shine ta hanyar da take aihuwa ta gaba, nan shari'a ta baka ‘yanci kai jima'i da matarka. Amma hanyar da bayan gari yake hitowa, wannan haramun ne. Wannan haramun ne mutum ya yi jima'i da matar shi ta wannan hanya ne. Amma ta ɓangaren salo da yanayin kwanciya, shari'a ta bar ma ƙofa a buɗe. Allah madaukakin sarki yana cewa nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Matanku gonakinku ne. Allah ya ce ku zo ma gonakinku ta inda kuka ga dama. Kaga yanzu kana da gona, in ga dama za ka shigo ta gabas, in ga dama ta yamma, in ga dama ka shigo kana rairahe, in ga dama ka shigo a guje, in ga dama ka yi gutukulle ka shigo, wannan kai ta shafa. To haka a babin kwanciya, shari'a ba ta ce dole sai ka yi a rairan ba, ko a tsaye, ko a tsugunne, ko a duke. Wannan duka abu ne wanda shari'a ba ta hana ka ba. Nisa'ukum harthul lakum fatu harthakum anna shi'tum. Wannan ka'ida ce ta ainihin Alqur'ani wadda Allah madaukakin sarki ya ainihin karantar da. Ya zo a hadisin Jabir ibn Abdullah wanda yana cikin Bukhari da Muslim. Yahudawa suka ce, idza ata ar-rajulu mar'atahu min duburiha fi qubuliha kana al-waladu ahwal. Yahudawa ne suka ce wa mutane, idan mutum yayi jima'i da matar shi sai ya koma bayanta, amma yayi jima'i da ita ta hanyar da ɗa yake hitowa, suka ce to in suka aihu, ɗan zai zamantowa harara garke. Kun san harara garke? Shi ne irin wanda zai kallon, al'ahwal shi ne wanda yana kallon ka, in ka gan shi kai kana ce kai yake kallo, shi naka ne yake kallo. An fahimta? To lokacin da suka yi wannan magana, sai Allah ya ƙaryatar da su, sai ya saukar da wannan ayar, nisa'ukum harthul lakum, matanku gonakinku ne, fa'tu harthakum anna shi'tum, ku zo ma gonakinku ta inda kuka ga dama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa muqbilatan wa mudbiratan in kana zalika fil farj. In ga dama ka zo mata ta gaba ko ta baya, in dai a cikin farji ne zaka ainihin yi jima'i da ita. Amma muka ce mutum ya yi kwanciya da matar shi ta hanyar da bayan gari yake hitowa, wannan haramun ne. Bal ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yanzuru Allahu ila rajulin ya'ti imra'atahu min duburiha. Duk wanda yake jima'i da matar shi ta hanyar da bayan gari yake hitowa, kamar irin yadda 'yan luwaɗi suke yi, an fahimta? Manzo Allah yake cewa to duk wanda yake irin wannan da matar shi, to Allah ba zai kalle shi ba gobe ranar tashin kiyama, ko Allah ba zai kalli wannan mutumin ba. Ya zo a wani hadisin, manzo Allah yake cewa mal'unun, tsinannen albarka ne, man ya'ti nisaa fi mahashihinna, wanda yake zuwa mace cikin duburarta. Da haka wannan haramun. To kenan kaga wannan shine hali na farko da bai halatta a yi jima'i da mace ba. Shi wannan halin ta ɓangaren hanyar da ake jima'i, wannan mutum ya kwanciya da matar shi ta inda bayan gari yake hitowa, wannan haramun ne. Yanayi na biyu, inda ɗa yake hitowa ta gabanta, shi kuma akwai lokacin da ka yi jima'i da ita a wannan lokacin haramun ne. Shi ne wani lokaci? Idan kanat haida, in tana jinin haila. Idan mace tana jinin haila, haramun ne ka yi jima'i da ita. Wannan Alqur'ani ya tabbatar da wannan. Allah ya ce, wa yas'alunaka 'anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurna fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Allah yake cewa za su zo su yi maka tambaya game da jinin haila. Allah ya ce qul huwa adhan, ka gaya musu cewa kazanta ce, najasa ne. Fa'tazilu an-nisaa fil mahid, idan matarka tana jinin haila, Allah ya ce ka ƙaurace mata, ma'ana ƙauracewa ta jima'i, baka jima'i da ita. Sai Allah ya ce wala taqrabuhunna, kada ku kusanci matan nan hatta yatahurna, sai sun yi tsarki. Sai sun yi tsarki. Wani tsarki yake nufi a nan? Shine sai jinin ya tsaya. Idan jinin ya tsaya kuma, fa idza tatahharna, idan suka yi wanka, to a yanzu fatuhunna min haythu amarakumullah. Da haka ko da jini ya tsaya wa matarka, baya wadatarwa ta ɗauki buta ko mu ce sahani ta shiga makewaya ta wanke wurin inda jinin ya hito ta ce ku yi kwanciya, baya halatta, haramun ne. Duk da yake wasu malamai suna ba da wannan fatawa. Sahihiyar magana, Shine baya halatta saboda zahirin wannan aya. Ku duba Allah me yake cewa: wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, yatuhurna, sai sun tsarkaka daga me? Daga jinin. Fa idza tatahharna, kun ga nan sai ya ƙara ta'un, fa idza tatahharna. Az-ziyadatu fil mabna dalilun ala az-ziyadati fil ma'na. Wannan wani babi ne wanda suka san ilimin Larabci, ilimin balaga, sukan ce kalma idan aka yi ƙari cikin gininta, ƙarin nan da aka yi cikin gini yana ba da wata sabuwar ma'ana kuma. Tunda Allah ya ce fa'iza wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, nan ya tabbatar da tsarki kenan. Fa'iza tatahharna shine idan sun yi wanka, to a lokacin sai kai kwanciya da ita. An fahimci wannan? Wannan hali na farko kenan. Da ijma'in malamai, jinin biki ɗaya yake da jinin haila, ba su da bambanci. Haka idan mace tana jinin biki, haramun ne namiji ya jima'i da ita. An fahimci wannan? Daman mata nau'in jini iri nawa suke? Iri uku: da jinin haila, da jinin biki. Wannan haramun ne ka yi jima'i da matarka idan tana da waɗannan nau'ukan jini guda biyu. Nau'in jini na uku shine me? Jinin istihada. Jinin istihada shine jinin rashin lahiya, jini ne yake zo mace baya tsaya. Shi wannan bai hana mace komai, bai hana sallah, bai hana azumi, bai hana jima'i. In mijinta ya ga cewa yana iya yin jima'i da tana da wannan jinin, ba laifi, sai ya jima'i da ita. An fahimta? To amma lokacin da Allah yake cewa wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, kada ku kusanci matan ku sai sun tsarkaka, kada ka fahimci irin fahimtar Yahudawa. Su Yahudawa idan matan suna jinin haila, yadda ka san wadda ta kamu da corona ko Ebola, gehe ake maida ta. Ba a cin abinci tare da ita, ba a sha abin sha tare da ita, ba a zama wuri ɗaya da ita, can za a maida ta gehe. Su kuma Nasara da yake ƙazamai ne, jahilai, su kuma cikin jinin haila suke jima'i da ita. Sai Annabi ya ce duka sun ɓata, shari'a Musulunci ta saba musu. Sai manzo Allah ya ce kada ku yi jima'i da su. Saboda me? Saboda saba mai Nasara. Sannan kada ku ƙaurace musu ɓangaren mu'amala saboda ku saba mai Yahudawa. Da haka idan matarka tana jinin haila, ya halatta ku yi komai banda jima'i. Komai da ka sani, za ku iya ku rungumi juna, za ku iya ku yi wasa, za ku iya sumbatar ta, za ku iya kwanciya gado ɗaya, mantala ɗaya, malullubi ɗaya, komai komai da ka sani mata da miji suna yi, ya halatta. Jima'i ne bai halatta ba. Dan manzo Allah ya ce isna'u kulla shay'in illa nikah, ku yi dukkan komai amma banda jima'i. An fahimci wannan da kyau? To waɗannan halayya guda biyu su ne bai halatta ba mutum ya yi jima'i da matar shi lokacin da take jinin haila ko jinin biki, ko kuma mutum ya yi jima'i da ita ta hanyar da bayan gari yake zo mata, wannan shi ma haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ata ha'idan, duk wanda ya yi jima'i da mace mai jinin haila, aw imra'atan fi duburiha, ko ya yi jima'i da mace ta hanyar da bayan gari yake hitowa, aw kahinan, ko kuma ya je wajen boka, fa saddaqahu bima yaqul, mutum ya gaskata abin da bokan ya faɗa, faqad kafara bima unzila ala Muhammad. To mutum ya kayar abin da Allah ya saukar ma Annabi Muhammad. Ma'ana wanda ya jima'i da mata tana da jinin haila, ko ya jima'i da ta hanyar da bayan gari ke hitowa, ka kahirce ma abin da Allah ya saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan aiki ne na kahirai, aiki ne na kahirci. Duk da kahirci ne ba mai hidda ka musulunci ba. Kufurun duna kufur. Kar ka ji wannan hadisi ka je ka danna musu kaulasan ka ce shikenan sun kahirta, sun yi ridda, sun zamanto zindiƙaya. Ba haka hadisin yake nuhi ba. Yana daga cikin matsaloli wanda suke da alaƙa da wannan babi din na kwanciya. Lokaci bai ba?
Moins 15.
Karasan yanzu?
Yanzu dai moins 13.
Moins 13. Sauran bayanan suna da faɗi, ba mu iya shigar da su ba duka, da haka sai mu jinkirtar da sauran bayanan insha Allah ta'ala sai a darasi mai zuwa idan Allah ya kai mu mako mai zuwa kenan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.